Jama'a mun fahimta? To amma da ka ga mutum ya makalkale ma wani abu, ya makalkale ma wani abu. Dalili bai zai saukar da shi ba. Me yasa? Saboda wata tun tashinsa haka ya ga ake abun, wata ilma ya ga malamai suna yi. Ka san wani mishi magana sai ya ce to shi malam wani bai san wannan ba ne. Ai wanda ka ja faɗa kamar ai bai san karatu ba ne. Ai malam wanin nan da kake gani kake cewa bai san wannan ba ne, zaka samu abin da yake cikin karatu in kun kasa 10 bai san biyu ba ma. Baka ji ana cewa karatu kogi ne, ilimi ko kogi ne, da gaske ne. Shi bai san wannan ba ne, ha ba kai kuwa. Ai shi karatu in ka fara dole sai ka daina kanka. A abin da bai sani ba da yawa, abin da bai sani ba da yawa, abin da bai sani ba da yawa. Ya san wani abu bai san wani abu ba. Allah ya samu dace. Fahkum bainakum bima anzalallah. Allah ya ce kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi soye-soyen zuciyansu, amma ja'aka min alhaqi, ga barin abin da ya zo maka na gaskiya. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri, sannan sai muka dora ka akan wata shari'a na al'amarin Allah, umurnin Allah, fattabi'iha kabita, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ce kar ka bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su da sani, waɗanda ba su da ilimi. Innahum lan yughnu anka min Allah shay'a, domin su ba da su iya wadatar da kai komai a wajen Allah ba. Wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ce domin azzalumai sashen su majibanta ne, masoya ne ga sashe. Wallahu waliyul muttaqin, amma Allah majibanci ne, mataimaki ne, masoyi ne na masu tsoron Allah. Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, sai ya ce fattabi'iha, mun dora ka akan shari'a na al'amarin addini, ka bita. Allah sai ya ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kar ka bi son zuciyar waɗanda ba su da sani. To duk inda umarnin ya zo za ka ga ana umarni ne na ka tsaya akan abin da Allah ya saukar, ka tsaya akan abin da aka yi wahayinsa wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai kuma a ce ma kar ka bi son zuciyar waɗansu. Fa'anta baina amrain, malam ya ce to kai ɗan adam, kai musulmi, kana kan waɗansu al'amurra ne, tsakanin waɗansu al'amurra ne guda biyu. Imma an tattabi addinin sahi, ko dai ka bi addini ingantacce, wa imma an tattabi alhawa, ko kuma ka bi son zuciya, la thalitha lahuma. Malam ya ce babu na uku. Ko dai ka tafi akan addini na daidai da gaskiya, ko kuma ka tafi akan son zuciyar waɗansu, amma babu na uku. Wa ƙauluhu, faɗin malam ya ce fatamruka min ad-din fatakhruja min al-islam, ka fita daga addini, ka fice daga cikin musulunci. Man ittaba hawahu, duk wanda ya bi son zuciyarsa, fa innahu yamruqu min ad-din, zai fice daga addini. Walau alal mada al-ba'id, ko da kuma a dogon lokaci ne, sannu sannu sannu, in ne mutum ya ɗauki hanyar bin son zuciya da ababen da ba addini ba, to duk nisan jifa ƙarshe sai ya rabu da addini. Abinda malam yake nufi kenan. Malam ya ce awwalu shay'in yatasahalu fil mukhalafati wal hawa. Abu na farko, zai fara sakaci game da abin da ya shafi saba wa shari'a da kuma son zuciya. Zai fara ganin wannan abun ai mukhalafa ce, bata taka kara ta karya ba. Wannan kawai ai ra'ayi ne, ai bai taka kara ya karya ba. Summa yata'azamu ittiba'ul hawa, wannan bin son zuciyan sai ya manyaya ya girmama, ila an ya khurja min addin, sai ya kai ga mutumin nan ya fita daga addini. Duk abin da sannu sannu, duk wanda suka batan nan suka fara shi, da sannu sannu mutum sai ya yi nisan kiwo.
Da sannu sannu. Ba ku ji wani a sati da ya wuce nan ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan shehunansa? Kar ku ɗauka wai da kayi wa'annan malamin su suka lakkana mishi. Duk wani wanda zai fito ya ce waɗannan abubuwa a kafirci ne, a kaza kaza kaza, ƙarya ne. A buɗe Jawahirul Ma'ani, wannan karatun yana ciki, yana ciki, yana ciki. Sai an koya wa wayannan jahilai sun je suna faɗa, kuma sai su dawo daga baya suna inkarin abu. Suna ciki. Karanta Salatul Fati guda ɗaya ya fi karanta Alƙur'ani sau 6,000. La yuqal, hankali ko na ɗan ƙwaya ne ba zai kama wannan ba zai kama ba. So ga nan maganganun barkatai. In kuma jahilan sun suka fito suka faɗa, sai su dawo kuma wai suna musu martani. Ai abin da ya kamata ku raba su da abin da suke ɗauko karatun daga wajen. Malam ya ce faisira dinuhu hawa, sai zama addininsa shine son zuciyarsa. Kama kala jalla wa'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Allah ya ce baka ga wanda ya riƙi abin bautarsa Allahnsa ya zama son zuciyarsa ba? Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi akan ilimi. Wa katama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah ya yi rufi akan jinsa da zuciyarsa. Wa ja'ala ala basarihi gishawa, ya sanya wani shamaki yana akan ganinsa. Falhawa ilahun akar. Malam ya ce son zuciya abin bauta ne na daban. Da yawa abin bautarsu shine son zuciyarsu. Walaysa shirku maksuran ala ibadati sanam aw alwathan. Malam ya ce shirka da Allah fa ba wai ya taƙaita ne akan bautan gunki ko waɗansu ababa da ake bauta musu koma bayan Allah. Wani yana bauta wa Lata, wani yana bauta wa Uzza, wani yana bauta wa Hubal, wani yana bauta wa, ba wai ya taƙaita akan bautan gunki shine shirka ba. Bal hunaka shay'un akar. Malam ya ce akwai wani wayansu abubuwa daban, akwai wani abu daban da shi ma ake bautansa, wa huwal hawa, shine son zuciya. Shine son zuciya.